Ya ce fa aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi waji. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya juya, sai ya kalle mu, ya kalli muhajirai. Faqal, sai ya ce, ya ma'ashar muhajirin, ya ku taron muhajirai, khamsu khisalin, akwai wasu abubuwa guda biyar, a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina neman tsarin Allah kar Allah ya sa ku riski wayannan abubuwa guda biyar. Annabi yake cewa muhajirai, saboda wayannan abubuwan idan suka faru fushin Allah ne. Na farko, annabi ya ce, ma zaharatil fahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha illa butulu بالطواعين والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا. النبي يتي والله، النبي يتي ما ظهرت الفاحشة، أيكن أشياء zinace-zinace ba zai bayyana a cikin al'umma ba, hatta a'lanu biha, har suna yin shi a bayyane. In aka ce a bayyane, a ko'ina su yaɗa shi, ya zama abun hira a majalisa, ana hiran zina ba komai ba ne. A yi taro na 'yan iska, na 'yan shashasha, kuma a ɗauka bidiyo a yaɗa, a ce ga inda kake so ka kalli aikin asha, ka je ka shiga guri kaza za ka kalla. Ai alanu biha kenan, an fito da shi fili kowa ya gani. Idan wannan ya faru, illabtulu bitawa'in, wannan ba zai faru fa sai Allah ya jarrabe su da annoba kala-kala, annoba kala-kala, jam'u ta'un, annoba da zai faru ya zama gama gari, wal auja, da rashin lafiya kala-kala, cututtuka kala-kala. Allah sai ya jarrabe su da shi, wanda cututtukan da a al'umman da suka gabace su ma ba su san da wa'annan ba, ba su taɓa sanin irin wa'annan cututtukan ba. Sai a ce wani abu ne sabo, kan ma ku san ka a gano kansa ma ya gama halakar da wanda zai halakar. Sai a ce ai Nobel ne ko ya bullo sabon abu ne da ba a san da shi ba. Ka gama magance shi, ka fa samu vaccine, a samu waye, ina wanda Allah ya kaddara za su halaka, za su halaka. Sai kun samo vaccine wancan din, kafin ku gama da shi wani sabon sai ya bullo kuma. Tunda aikin asha ya zama abin da ake yi a bayyane, abin da ake yadawa a ko'ina. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wala naqasa qaumun fil mikyali wal mizan, ba yanda za yi mutane su rage mudu, su rage au. In za su auna abu su rage. Abinda Allah zai jarabe su da shi, illa btunu bisinin, sai fari ya zama musu bala'i. Mutane su yi noma, fari su cinye. Ana ciki ko ba a ciki? Mutane su yi noma su kashe kuɗi masu yawa, ambaliyar ruwa ta zo ta tafi da gonakin. A ce a gari guda ruwa ya zo ya tafi da gonakai ɗaiɗai fiye da gonakai 500. Wannan ba bala'i ba ne jama'a? Allah ya zalunce mu ne? Ai Allah bai zalunce mu ba. Annabi ne ya gaya mana, mu muka ƙi. Tsakani da Allah, me kake tunanin yanzu za ka siya a cika ma mudu? Me ba a tauye mudu? Me ba a tauye mudu? Ka siya buhun masara, gashi na rubuta ma cewa kaza ne, kai ma ka san ƙarya ne, kai mai siyan ma ka san ƙarya ne. A ce 100 kg ne, ka je ka gwada ka gani, ka je ka gwada nawa za ka samu. A ce mai mudu 100 ne, in ka yi sa'a shine ka samu 80. Haka fa ake tafiya. Kai, musiba ta kai ga har mai gawayi shi ma yana maha'inci. Gawayi ɗin nan da za ka siya, shi ma akwai tauye mudu. Wannan duk ba musiba ba ce? Ka je siyan gas, ku masu siyan gas, Abin da aka auna ma kake gani da ma abin da aka ɗora ma daban, tunda ba za ka sani ba. Amma gashi na nuna ma an sa ma 12 kg, amma shi mai sawan ya san 10 ya sama. Ka je siyan mai a gidan mai, da yawa daga cikin sun tauye mudu. Abin da yake ridin daban, abin da kake biya daban. To duk wannan yana cikin abin da ya sa dole a shiga cikin wannan rayuwa na tsanani. Saboda haka ga abubuwan da za su faru idan aka samu irin wannan musiban tauye mudu. Musibu ne guda uku manya. Na farko, za a iya samun fari, a sha wahala a yi noma, amma a banza, ba za a samu amfaninsa ba. Wanda ma zai ce ruwa bai halakar da abin nan ɗin ba, ya kashe 500,000 a gona, da ƙyar zai tashi da abin da zai kai na 200. Ina riba? Mai ɗan dama-dama ne fa manomi da zai ce yanzu shi ya fidda kuɗin sama a gurare da dama. Ba mu tunanin rage mudun mu duk ya kawo mana wannan bala'in. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wa shiddatil mu'na, sai Allah ya jarrabe su da kuncin rayuwa. Sai Allah ya jarrabe su da kuncin rayuwa. Ka ji mutum ya rasa da wanne zai ji. Ka ba mutum kyautan 2,000, ka san ruɗewan da zai shiga, abinci zai siya da wannan ne ko magani? Don kowanne yana buƙata, saboda tsaban kuncin rayuwa. Maganin ma zai ta tunanin nawa zai siya, shi ma bai da lafiya, uwar gidan babu, 'ya'yan ma babu, ba lafiya, kuma ba abinci kuma. Wannan shiddatul mu'na kenan. Mutum ya ce ma, wallahi malam, na rantse maka da Allah, kwana 3 a gidana na rasa abincin da za mu ci. To ya kake yi? Ce to, ya ce dai ‘ya'ya dai su je inda aka samu wani abu dai a kawo musu. Wannan ba musiba ba ce? Mace ta zo gida irin dai yadda ake nan al'adan kunya da sauransu, amma ta kai intaha ƙarfe 9:30 ta je tana bugawa makwabta, don Allah yaran nan sun kasa bacci, ko kanzo ya rage muku kawo ba su, ko tsaki kuke da shi ku kawo a kwaba musu ruwa su sha. Wannan ba shiddatul mu'na ba ne? Wannan kuncin rayuwar me ya jawo mana? Mu muka jawo wa kawunan. Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Abu na biyu kenan, duk wannan tauye mudu yake jawowa. Abu na uku, wa jawri sultani alaihim, sai Allah ya jarrabe ku da azzaluman shugabanni, shugabannin da ba za su taba muku adalci ba, ba za su taba muku adalci ba. Handama da dukiyarku da abin nan, duk wannan abu ne mai sauƙi a gurinsu. To ku tambayi kawunanku, wa'annan musibin guda uku akwai a cikin al'ummarmu ko babu? Ai babu mai shakka akan cewa ga sunan kullum muna gani. Duk wanda ya samu iko shi ma za a zalimi ne, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ta'ala ya kuɓuta, wa qalilun ma hum, kaɗan suke. Abu na biyu kenan da annabi ya ce idan wannan ya faru dole al'umma su shiga cikin wannan wahala. Abu na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma mana'a qaumun zakata amwalihim illa muni'ul qatra min as-sama. Kuma al'umma wasu al'umma ba za su kasance suna hana zakkan dukiyoyinsu ba face sai Allah ya hana su ruwan sama. Kuma kusan cewa ruwan sama na arzikin al'umma take. Allah ta'ala yana mai cewa wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Hana zakka dalili ne babba da ke jefa al'umma cikin rayuwar cewa su rasa ruwan sama. Kullum Kai ta fargaba cewa lokacin da ya kamata ruwa ya sauka ba, ruwa bai sauka ba, sai an haɗa da roƙon ruwa. Amma saboda rahmar Allah, kar ku ɗauka ruwan sama. Wani zai ce, to ai gashi nan duk gashi nan mun sani, kuma gashi ana samun ruwa, ko ba haka ba? Annabi ya ce falaulal bahaimu lam yumtaru. Wallahi in ba dan dabbobi ba, wallahi da mutanen nan, irin wa'annan mutanen da Allah bai zai sauka musu da ruwan sama ba. Ashe ba abun mamaki ba ne al'umman da irin wannan ya katutu a tsakaninsu ba sa fidda zakka, albarkacin dabbobinsu suke ci, Allah yake sauka musu da ruwan sama. Shi yasa saboda Allah ya nuna musu gazawarsu, ya nuna musu irin wannan, sai a saukar da ruwan saman da yawa. Amma amfanin da za ku samu da ruwan saman, in ka kwatanta da asaran da aka yi, sai ka ce asaran ma ta fi mai amfani, dan ba dan su Allah ya saukar da ruwan sama ba. Allah ya saukar da ruwan sama ne dan dabbobi su mora. Ku albarkacin dabbobin kawai kuka ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nan wala khafara, a wani lafazin wala naqasa qaumun al'ahda illa sallata Allahu alaihim aduwwan min ghairihim fa akhadhu ba'd ma fi aydihim. Abu na huɗu, duk lokacin da mutane suka warware alƙawari, mutane su kasance ba su da alƙawari. Tun ya alƙawari ya karya abu ne mai sauƙi, ba komai ba ne a wurinsa. To idan suka kasance irin wannan, to Allah sai ya ɗaura abokan gabansu a kansu, sai abokan gabansu sun ci nasara a kansu, su zo su muku danniya, su ƙwace dukiyoyinku, kuma ba abin da za ku yi, saboda kun kasance mutane da ba su da alkawari. Ba za su yi alkawari ku cika ba, ba za ku yi alkawarin amana ku yi ba, ba za ku yi alkawarin sirri ku yi ba. To abokan gabanku kuma sai sun samu nasara a kanku. Na huɗu kenan, Allah ya tsirar da mu. Na biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma lam ta'mal a'immatuhum bima anzala Allahu azza wa jalla fi kitabihi illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Duk lokacin da shugabanninsu ba sa aiki da abin da Allah ya saukar cikin Alƙur'ani, ga dokokin Allah birjik cikin Alƙur'ani, amma shugabanni ba ruwansu da wannan, to musibar da za ta samu, Allah zai sanya gabansu tsakanin su da su za su yi ta halakar da kawunansu. Musibar cikin gida, yaƙin cikin gida Allah zai jefa musu. Mutum ka ga ‘yan uwansa harshensu ɗaya, addininsu ɗaya, amma yana halakar da ‘yan uwansa, ya halakar da su, ya ƙona garurukansu, ka rasa ma mai ribar da yake so ya ci. Me yasa? Saboda shugabanni sun ce su ba za su yi hukunci da littafin Allah ba. Shi yasa sai ga shugabannin karan kansu su ma duk a cikin gaba ake yi. Wannan da deputy ɗinsa ba sa shiri, wancan da kaza ɗinsa ba sa shiri, kullum cikin fitinan nan suke. Kowa na ƙoƙarin yi wa ɗan uwansa makirci ne, ba sa taɓa haɗuwa da zuciya ɗaya, ba wanda ya daɗa ɗan uwansa a cikinsu, tunda sun ce ba za su yi hukunci da littafin Allah ba. Allah ta'ala ya tserar da mu, Allah ta'ala ya kare mu, Allah ta'ala ya ba mu ikon tuba, Allah ya tsare mu daga dukkanin musiba.